Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka, wato Ƙwarbai TV. Kamar yadda na ce, yau zan nuna muku ne yadda za ka duba mutum ta numban shi a Facebook. To sau da yawa za ka ga mutane, wani kana da numban shi amma baka san yadda za ka duba shi a Facebook ba. Wani ya canza, wani ba sunan shi yake sa a Facebook ba, wani nickname yake sawa. To yanzu ta wannan hanyar ita ce za ka bi ka nemo numban mutum a Facebook ba tare da ka sha wani wahala ba. Yanzu da zarar ka yi wannan abun, to za ka ga duk wani wanda kake da numban shi, in dai ya buɗe Facebook, to za ka gan shi. To muna roƙon, in wannan shine shigowanka na farko, ka danna mana alamar subscribing. In bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar liking, kai sharing zuwa ga abokai domin su amfana. Mun gode. To yanzu za mu shiga Facebook ɗinmu kamar haka. To domin shiga Facebook ɗinmu kamar haka, kamar yadda kowa ke gani, sai ka zo a nan saman, ga inda aka yi ɗigo-ɗigo guda uku, sai ka danna a kai. Da zarar ka danna a kai, to sai ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, ka yo ƙasa. Yawwa, ga wani guri nan da aka sa "Settings and privacy", "Settings and privacy", sai ka danna a kan shi. To da zarar ka danna a kan shi, a ƙasan shi ga wani guri da aka sa "Settings", "Settings", sai ka danna shi ma a kan shi. To da zarar ka danna a kan shi, zai nuno maka fuska kamar haka. Ga nan yana searching. To ga shi nan ya nuno. Da zarar ga shi nan ya nuno ma, to sai ka yo ƙasa. Za ka yo ƙasa, ka yo ƙasa. Yawwa, ƙasa za ka yi. Ka yo ƙasa. Za ka yo ƙasa. Yawwa, kai ta yin ƙasa. Can ƙasa za ka je. Yawwa, kamar yadda kuke gani, ga wani gurin da aka sa "Media and contact". Ga shi nan, "Media and contact". Sai ka zo ka danna a kan shi. Da zarar za ka danna a kan shi kamar haka. To kana danna a kan shi kamar haka, ga wani guri da aka sa "Continuous contact upload". "Continuous contact upload". Ga shi nan, shine na uku. Sai ka zo ka kunna shi kamar haka. To da zarar ka kunna shi, zai nuno ma guri kamar haka. Yana nuno ma guri kamar haka. Ga shi nan dai yana bayani akan "Facebook is better with friend", ga nan "See who on Facebook continuously uploading your contact. Then let us know who you want to add as friend." Yana dai bayani ne in about your contact. Ga shi nan duk bayani ne ke akan contact ɗinka. Sai ka zo ka danna a nan "Get start". To da zarar ka danna a nan "Get start", ga shi nan a saman nan, ga wani yana uploading. Ga shi nan yana ta uploading. To ga shi nan dai ya gama, bari mu ga to abin mamaki. To kamar yadda kuke gani, duka waɗannan wanda suka nuno min ina da numban su. Ga su nan duk ina da lambobin su, ga su nan, ga su nan. Ga shi nan Ahmad Abu Salma, duk ina da numban su. Duk ga su nan ina da lambobin su. Kowa za ka ga numban shi, kowa za ka gan shi a nan in dai kana da numban shi. Duk ga su nan, duk za ka ga lambobin su. In dai kana da lambobin su, duk za ka gaggan su. Ga su nan. Ga shi nan, ga shi nan. Duk za ka gaggan su. Ga su nan duk waɗannan da kake gani, duk ina da lambobin su, duk za ka gaggan su a nan. Duk ga su nan. In dai kana da numban mutum, sai za ka gan shi a nan. To wata wayan ba za ta nuna maka su duka ba. Sai ka zo saman nan wurin da aka sa "Search", sai ka nemo numban mutum a nan. Sai ka nemo shi da numban mutum a saman nan. Wayan da bata nuna ma duka, wata wayan kuma tana nunawa duka. Ga shi nan. Ga shi nan, duk su ne abokaina na Facebook. To muna roƙon, kamar yadda muke ta cewa a mana subscribe, a mana like, a mana abu. To kwana biyu za ku ga bana yin bidiyo. To.
Yanayin liking ɗin da ake yi ne da subscribing, a yanayin da subscribing da ake yi shine muka ga kamar bai gamsar da ku. In kuna mana liking shine za mu gane bidiyon suna burge ku, sannan ku dinga yin comment. Abin da ba ku gane ba sai ku dinga tambaya. Ta hanyar nan ne za mu samu ƙarfin gwiwan yin muku bidiyoyi masu ƙayatarwa da yanda za ku yi abubuwa. To, kamar yadda muke cewa ba za mu gaji ba, a taimaka a dinga danna subscribe, a dinga yin liking, kuma wannan bidiyon ka daure ka dinga kallon shi har ƙarshe, shine za ka fahimci duk abin da ake magana. Mun gode.